Ma ya taɓa yake. Idan ya taɓa Tinubu sai ya bayi kuɗi. Idan na taɓa Kwankwaso an ban kuɗi, ni ma wani ya taɓa na za a bayi kuɗi, ai ba matsala ba ce, an cire wannan shago. Kuma abin da i wannan kalmar, mutane ne suke ba da fassara kala-kala. Kuma ko ni ne aka yi wannan a gabana, ai dole gwamna ya fito ya faɗi wannan magana. Profesa Hafizu Abubakar shi na gani ta wannan social media ya tashi ina cashewa Kwankwaso a gaban gwamna. Ban san me aka yi ba, biki aka yi a gidan gwamna, sannan bai shigo ba. A gabansa ikekke ta Kwankwaso, ya ce mu ne muka kafa Kwankwasiya, bai san yadda aka yi ba, mu shida. Ni wannan dai abin da gani a ƙarshe ma ina ganin bidiyo ɗin, sai da ya ce gwamna ne ma ya ce a je a ƙwace wannan abu. To yanzu dan Allah, a matsayinsa na jagora, idan yi shiru bai magana ba, ai kaga za a ɗauka ce dama ai deliberately shi isa shi ma yayi.
Kana nufin ɓadda bami ne?
A'a, ai a ƙa'ida ko ni ka zo kana zagin wani babba kuma na san jagora na ne, ai zan gaya maka cewa ba daidai ba ne.
Ba zagi yake ba ma.
To gaya min, dukansa yake yi?
A ca yi tsage gaskiya yake akan tsarin da ake cewar dukkanin waɗanda aka kafa tsari
Da Allah da Allah kada ku kada a yaudari mutanen Kano. Amma dai a wannan gurin ya faɗi magana. Idan da bai yi magana wadda ta taɓa Sanata Rabi'u Kwankwaso ba, gwamna zai fito yi magana? Ai ita ce. Amma da zuwa EE press conference ya ce na bar jam'iyyar NNPP, muna tare da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso azumunci, kada kowa ya sake taɓa shi, ubana ne. Ai magana ta ƙare.
Me magana da yawansu ya fito ya faɗa.
Cewa me?
Ya ce dukkanin masu amfani da kafafen sada zumunta nasu na Kwankwasiya kasu taɓa Dr. Rabi'u Musa
Ai dama ba za ka taɓa Rabi'u Kwankwaso ba, tunda ana sa ran ya shigo. Idan aka je gabar da watan Oktoba ita tabbata Sanata Rabi'u Kwankwaso ya fitar da 'yan takara, gwamnan ne zai fito i kace-kace da shi.
Hanya ko Honorable Musa.
Ba siyasa ba ce?
Shekara 40 suna tare.
Sun kai daɗewar da suka yi tare da Ganduje da Kwankwaso shekara 40, ni kuma da muke shekara 60 da Kwankwason ba.
A ba wata
Da muka taso gida ɗaya, ko akwai wanda ya fi ni kusa da Kwankwaso? Ai ba wanda ya fi ni kusa da Kwankwaso. Duk wanda zai magana Kwankwaso, in ba wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. A yanzu ma a wanda za mu yi taro da su na yan Madubun na har da kanan Rabi'u Kwankwaso, ubansu ɗaya, shi ma ya ce ya biyo Abba. Sai kai yaya, Alhaji, dukkan manta da
Wani abun firgici ɗazu Kwankwaso ya ce Abba ya yi ƙoƙarin ta kaba auren mai jinya.
Wannan ya faɗa Ganduje, ya ce Ganduje ba zai ci ba, zai tattara kafa wannan sa ɗaya ya kada shi, ya kada shi, sai dai shekara 8 an gama.
Da aka ci zaɓen.
Wannan kuma dai ko yaya aka yi da ya yi shekara 8 a jere, ba a tsuntsunke ba.
Amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, misali wannan tsarin da aka taho ana kallon akwai abubuwa guda biyu da suka yi kikikaka a jihar Kano, musamman ma na farko shine batun harkar masarautar nan. Abba da majalisa an yi wannan doka cewar ga wanda suka amince da shi a matsayin sarki. Nan kuma Abba ya dawo jam'iyyar APC, ga Alhaji Aminu Ado Bayero a gidan Nasarawa. Misali lamarin masarauta ya yake ciki?
Ana kotu, kotu ita za ta warware.
Honorable, kayi batu dangane da batun butulci da kace yadda Abba yake, yadda Kwankwaso yake tunanin Abba ya masa, shi ma ya yi wasu.
Haka ne.
Ya fito ya yi wa duniya bayanin alaƙar da take tsakaninsa da Hamisu Musa da sauran jagororin da ake alaƙanta cewa ya musu butulci. Shin bai musanta irin maganganun naka ba kuwa?
A'a, to ai kamar yadda na faɗa, ai shi ma yanzu idan ta kai gargara Abba ya fito yi bayani, kaga shi ma zai samu irin wannan wankiya. Ba lokaci ba ne, shekara nawa da magana sa musu Musan ya taɓa da amsa, ba sai yanzu ba, saboda da ka yi magana za ce shi ma yawa ne, shi yasa yanzu yake karewa. So daga inda aka zo aka tabbatar ba zai dawo ba, to Abban zai zo zai yi bayani, wanda suke kare Abban za su yi bayani, duk ire-iren mu da kansa zai yi, kuma za ku ce na faɗa. Wannan cewar da ba san da wanda za a yi ba, shekara nawa da faɗa kuma ta tabbata. Barantana yanzu nan da wata 8, watan 10 fa duk ka gama sanin da wanda za ka yi.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Na'am.
Gaba ce da ake ta shakku ma wasu cewar wannan rigima da take tsakanin barin NNPP da shi gwamnan Kano ya kamar shi ne ya ci tsakaninsa da jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kwankwaso ya bada amsa.
Watakila yanzu abin tambayar shine, ga 'yan takarkarin da ake kallon tun ana NNPP an ba da su, yanzu ga Injiniya Abba Kabiru su ya zo ya sake tabbatar muku da su a cikin jami'ar APC. Tsarin ku na APC kuma kukan ce sai an yi zaɓen fidda gwani ko ya ne, amma ga irin waccan karfa karfa da an ƙara biyo ku da ita.
Ba haka bane, sun yi biyayya da gwamna. Ai duk wanda suka biyo gwamna lokacin gama 44, ai biyayya suka yi, suka ce sun ba Sanata Rabi'u Kwankwaso, sun dawo tsarin Abba, suna tare da gwamna. Kuma na faɗa maka har da mataimakinsa akan harkar protocol ɗan Madobi ne, kuma kanan Kwankwaso ne, ubansu ɗaya. Ka kuma magana alaƙa ce, ka san ya fi shi alaƙa da shi, amma gashi ya to ya bi gwamna. Kuma su wayannan yara na gansu sun ce sun yi mubaya sun bi gwamna.
Kuma aka ce an ban musu kujera domin abin da aka yi an yi daidai, kuma mu ne musu fata alkhairi, sun zama 'yan majalisa. Za mu yi yaƙi mu tabbatar da cewa Allah ya yarda sun ci. So me zaka ce kuma tun da an riga an yi tun kafin musu?
An ce dai firgici ne, kuna tsammanin in kun tsaye da naku ba lalle su kai ba.
To ai jam'iyyar mu ɗaya yanzu, da ba a yi ba za su tsaye da waɗannan, mu tsaye da namu.
Da kun watsar da su kun ba wa Kwankwaso.
A'a, ai ba jam'iyyar mu ɗaya ba yanzu, kuma jam'iyyar mu ɗaya. Yanzu jam'iyyar mu ɗaya ita ce.
Kowane ne ya yi mu baya, kowane irin laifi ya tsira.
To ai ya za ka yi tun da dai kana cikin jam'iyya, kai za ka ba da amsa.
Wa kenan?
A duk yadda ka bincika, ba dan jarida ne kai ba.
Honorable Musa Ilyasu, tun da yanzu ka gamsu gwamnatin Abba huɗu tara da huɗu, ga mana ayyukan da ka gamsu zaka tallata al'ummar jihar Kano da su mana.
Ayyuka ga sunan na gani a cikin gari.
Misali?
Ko ba ka so, ai na sha faɗa, kai na yi fira da kai, na ce in za ka yi masa uzuri ya yi ayyuka musamman a cikin gari. Kuma ni kaina har na ce da Allah zai sa ya je Madobi ya taimake mu daga sabon titi zuwa Madobi imana, domin aikin ci gaba ne. Sai gashi Allah ya kawo, za mu haɗu da masu ruwa da tsaki na Madobi, mu je gurinsa imana aiki ko mu amfana. Ai ni ba makaho ba ne, na yi tun kafin ya dawo, kuma yanzu Allah ya dawo da shi. So ba ka da wani matsala. Yanzu ɗora za mu kawai akan magana gwamna, domin duk wanda yake takara wanda aka sani muhimmai sun fito sun ce sun bambar. To kai kuma me za ka ce?
Idan Kwankwaso ya fito ya taba shi, zaka kare masa kimarsa?
Shi wa ba?
Idan Kwankwaso ya taba Abba.
Muna jiran Kwankwason zai shigo.
Zai shigo ina wai?
A APC.
Honorable
Ka san ita wuya ai bala'i ne da ita. Ka daɗe ma uzurin wata 10 nan.
Ga kamar yana so zai ma magana.
Ai, ba ina da baki ba? Ai duk wanda zai min yi min, wanda duk ya tambayar nan ba shi amsa.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, da yawa mutane suna ga kamar an zare wa Kwankwaso laka wannan ta cike da aka yi mar. Kana ga Kwankwaso zai iya yin kurowa nan gaba ya tumarmashi abin da yake gabansa?
Ina gaya maka, ita siyasa juyin wainan dan wake ce. Ka jira tukuna wata nan da wata 10 shine an gama primary election, an yi duk abin da za a yi, kasan yan takararka wanda suke nan din. Ka san abin da yasa nake ma wannan, ni ba zan fita ba domin na tare da President Tinubu yanzu, kuma na tare da gwamna.
Amma to kana ga ta ƙare wa Kwankwaso siyasa.
Akwai wanda kuma za su iya bari namun su tafi can gurin Kwankwason. Dama wancan ba mu muka yi zaɓen ba, mun yi firan nan da ku da dadewa. Kwankwasa ai ko da aka ci zaɓen da kuri'an mu ne waɗanda aka ɓatawa suka ƙari ta zama kuri'a miliyan 1 tasa. Mu muka samu 900,000. Kawu Sumaila yana ciki, kuri'arsa tana da yawa. Kabiru Alhassan yana ciki, Ƙofa yana ciki. Duk waɗannan fa mutanen suna ciki, banda ɗaiɗaiku wanda suna da mutane. Su fa suka koma saboda ba su samu biyan buƙata ba a nan jam'iyyarmu, suka koma can suka ciwo zaɓen. Kuma daga baya dama zaɓen ne ya kai su kuma suka sake dawowa.
Amma a sakace da kwakulan labaranka, kana da labarin wataƙila inda Kwankwaso zai iya ketarawa in bai shigo APC ba?
A to wannan ai ka san demokarasi, dama Kwankwasa ya aiki yake yi. Ba abun mamaki Tinubu Har gobe ma zai, ni ba na kyautar zaton ba zai iya ma aiki ba, zai iya.
Yake wa aiki?
Wai wani rabul, wannan maganganun da kake, musamman na batun shigowar Kwankwaso.
Na'am.
Ana fata tsammanin dama Allah zai sa ya shigo ɗin, kayan ku za ku kwashe kurintuma a guje.
A ni ai na faɗa, na ce ba zan fita ba tuntuni. In Kwankwasa ya shigo na ce ba zan fita ba.
Saboda ban zai da shi yanzu?
Kowa Ba na da Tinubu ya ban matsayi, ka gani ai ba fita. Saboda haka Kwankwasa yanzu zai iya zama ɗan takarar shugaban ƙasa kuma iwa Tinubu aiki.
Kai ka zama national.
A wata jam'iyyar.
Kwarai kuwa.
To amma yanzu wanda irin za ku kalli talaka ku tallata musu Tinubu, haraji da sauran abubuwa na Rumu Musa Ilyasu Kwankwaso, an ce gwamnatin ta ku fa talaka yana kuka.
Tunda ake yin siyasa ba a taɓa gwamnati wadda ce wahalar talla irin ta Goodluck ba lokacin Buhari.
Wace kuka hau mambari?
Bari in gaya maka, duk cikin birnin nan kuri'ar da Goodluck ya riƙa samu ba ta fin 1,000, 2,000, 3,000. Sai na samu kuri'a 12,000 a Madobi. Kuma Kwankwasa ina gwamna, kuma duk suna tare da Buhari.
Kana da gwamnatin ƙasa ai.
Ba ni da wata gwamnatin ƙasa.
A
Wa'annan Aminu Wali yana minista, Lado ina sanata, Baraka tana special advisor, ka gane, na shugaban ƙasa a agric da kuɗi, amma ba a ƙuri'a 1,000 ba wanda aka ci. Ni kaɗai nake Musa Iliyasu Kwankwaso, single handed, muka je Madobi da waɗanda muke mu'amala muka samu ƙuri'a 12,000. Na riƙa tallan Goodluck. Akwai wani malami, Allah ya ƙara man lafiya, sai da ya kira ni ya ce kai shaidani ne, wannan Goodluck, wannan kafirin naku, haka ya faɗi kalmar, ni ba na man ice ku daina tallan nan nasa. Sai na ce ranka daɗe, kai ba Buhari kake yi ba? To ya ɗauko Osinbajo, shi ma fasto ne, yana da coci sun fi 1,000. Ya ce hoɗa ba za ka kai ba, dole ya ƙyale ni. Na ce kuma mataimakin Goodluck sunansa na Madina, domin na Madi Sambo in ka jance da mutum na Madi, a Madina aka haifa.
Kaga Ta Maka, na Madina, ya saka jana na Madina.
Madina dai ta Maka?
Sai ya ce shikenan, je ka harkar ku ce. To mu da muka yi tallan Goodluck, yanzu ka zo kai mana maganan mutumin da ya karya masara.
Wato ba ka
Yan ɓoye masara, yan ɓoye shinkafa, wanda suke ɓoye abinci su saya. Kamar irin wannan lokaci ba waccan shekara 2, buhun masara 150,000, amma yanzu ga buhun masara, Alhaji, 20,000, 30,000.
Wanda ai karya manoma kuka yi.
A to wannan kuma Buba Galadima ne, kalmarsa ce, tare kuke, wata ilka saya.
Wai yankin arewa kuka watsi da shi yankin A nan kuri'a take.
Ina gaya maka. Ina gaya ma shekara 31 ko da biyar ko 40, duk mulkin da ake yi na shugaban kasa da wasu manyan mukamai, yan arewa ne suke yi. Me suka manta yan arewan wanda muka manta ba a yi ba? In ka ɗauko Babangida, ɗan arewa ne. Idan ka ɗauko Shagari, ɗan arewa ne. Idan ka ɗauko Abacha, ɗan arewa ne. Idan ka ɗauko Yar'adua, ɗan arewa ne. Gaba ɗaya in ka ɗauko Najeriya baki ɗaya, shugabannin ƙasa 13 muka yi ko 14, amma guda uku ne nasu, daga Obasanjo sai Goodluck sai Bola Ahmed Tinubu. Waye ya yi? Duk ban manta kuma duk wayanda mutanen yanzu da sai Buhari ma namu ne. Kuma duk wanda aka naɗa manya-manyan ministoci shekaran nan 37, ina iya tuna wani minista ɗan Jigawa ne, Bashir Dalhatu, ko kamar shi ma na ga yana ɗaya daga cikin dattawan arewa. Ma'aikatan wuta ya ɗauka ko?
Aka ba shi dai baya.
Aka ba shi ko? Shekara fa 37, dalan ma tana wani abu, an ga wutar a shekara 37. Alhaji, a daina yaudarar mutanen maganar arewa. Wane kawai baya son ka, kai ne kake kirkirowa don biyan buƙatar ka.
Kun gamsu Tinubu yana yi mutan arewa?
Kwarai ma kuwa.
Talaka ya gamsu?
Kwarai, duk tara.
Rashin tsaro.
Duk wani da ya rabe ya ce oshe dada Bola Ahmed Tinubu.
Me kenan?
Ne ya raba owa diye diye da ya rabe ne full ina son yan arewa a Najeriya.
An yi maganar kamar
Tsaro wannan ba na maganarsa.
Maganar
Ka san akwai abu guda biyu duk kuɗinka ba za ka iya sayan sa ba. Ba don haka ba, maganar nan da muke da ku da yanzu an katse mu. Wannan wanda ake cewa oxygen shine numfashi ko ka fitar da mara kyau ka shigar, ita ake cewa O2 ko na yi science Shekara 41.
Science kai ma? Kana science.
Kamar yi ake cewa O2 ko? To wannan O2 din wadda ake zuƙa a fitar da ita, billahi allazi la ilaha illa huwa, dan Najeriya da wanda yake jin haushin ka da yadda zai yi hana ka ka zuƙa, da yanzu ba mai numfashi. To ita wannan ta Allah shi. Na biyu, harkar tsaro, cases ɗin da aka riƙa kamawa ko kidnapping ko wani abu, idan ka bibi abubuwan, abinda malamai suke faɗa, tarbiyya ta lalace, sai addu'a Allah ya kare mu. Muna ganin abubuwa marasa daɗi, a je a haɗa baki da ɗanka ko ƙananka ko ƙanan matarka, da su wake haɗa bakin. In ka je kai bincike sai ga na gida ne ya ba da sunanka. Na ga case ɗin nan ya fi guda 100.
Ga wani abin tada hankali.
Saboda haka batun wannan kuma tsaro da ya shigo, ba maganan Najeriya ba ce, duk duniya ne harkar tsaro.
Ba gaza Tinubu ba ce?
Ba gazawa ba ce. Ai wanda ya fito da maganar tsaro ya ci zaɓe, aka zaɓe shi, aka riƙa mutuwa masu da murnar cin zaɓe, Janar Muhammadu Buhari ya mutu, Allah ya ji kansa. Boris aka riƙa yi, sannan mu muna Goodluck. Buhari ya ci zaɓe, abu da uku ice zai yi: harkar cin hanci, harkar tsaro, ita imai da hankali a kai. Alhaji, sai da ya kai ranar sallah ya je Daura, aka je aka sace mutane sama da guda 100 yana garin Daura. Alhaji, wannan harka in ka ce za ka yi ta ka saka An yi wayo ya faɗa maka.
Kafin ya fito ya fito da su kuma kafin ya fito. An ce
Har yanzu akwai raguwa.
A hannu?
Kwarai kuwa.
An ga Bello Turji da katin jam'iyyar APC, har yanzu ba ku fito kun yi ƙarin haske ba.
Kai da kake maganar tsaro kuma ana bai amsa, ka ne maganar katin.
Bello Turji fa aka gani.
Honorable, akwai wani shakku da kusan a iya cewar yanzu al'ummar Najeriya suke da shi, cewar kamar dokar harajin nan da wasu al'amura da ake ganin suna tafiya a gwamnatin tarayya, ake ganin kamar idan aka sake sahalewa gwamnatin naku, halin da za a iya samun kai a ciki ya iya shan bamban da ma kusan abin da aka gani.
To da Allah zai taimake ni sai hayin hago ya an sama tambaya.
Saboda me?
Saboda ya san me na faɗa.
Ko kai baka da amsar ne?
A ina da ita.
To amma Honorable Musa
A saurara ba, ai an sa zan bashi. Lokacin da aka cire tallafin man fetur, gashi nan sai da ya sa na a gaba. Wallahi ban san Tinubu zai ban mukami ba. Ni na riƙa bala'i, ina an shiga bala'i, an cire tattalin man fetur, mutane 1,000 ake sai da shi, kaza kaza. To da aka yi wannan tafiya ta tafiya, ashe idan aka cire tallafin man, biliyoyi ake ba jiha da local government.
Na sha mata tambaya, na ce ya kamata kuma i gode a Tinubu, ga kuɗi an aiko jihohi. Wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da Abba Kabir Yusuf ya gani, ya ga dan me za a zo a riƙa rasa wannan damar. Da baki na na ga ya faɗa, ya ce akwai aikin tiriliyan 1 da aka kawo.
Za a kawo.
Wanda za a kawo yan flag off ba za a yi, an riga an amince.
Ƙaddamarwa za
Mu da muke da manya, ga chairman na appropriation Abba Bichi yana cikin wanda ya faɗa akwai ayyuka na kusan tiriliyan 2 da wani abu na bypass wanda dama tuni an ba da shi.
Zaɓen ya kusa, za ku kawo wannan
Sannan kuma ga biliyan 47 wanda aka yi na wujuji take ne. To kaga irin wayannan abun alfarmar kawai sai mu riƙa tafiya a duhu, kamar yadda gwamna ya faɗa, mu tafiya muna makauniyar biyayya, mu ba za mu amfana ba. Tun da aka faɗi zaɓe, Fashola, Buhari ne ya bayi minista ta hannun Tinubu. Ka taɓa jinsa ya fito ina suka, ina cewa a Tinubu ya gaza? Babu. Osinbajo tare suka yi primary election, shi ya zo na biyu, Tinubu ya ci zaɓe. Shi Buhari yake so ya ci zaɓe, amma tun da ya sauka ka sake jin yayi magana? Akwai Lai Muhammad, sanda muke Goodluck, kullum sai ya ba da press conference akan harkar tsaro, yana criticizing ɗinmu da cin hanci. Da aka zo duk wayannan abubuwan da aka zo aka ɗauka, ka sake jin yanzu? Sai ranar da na gan shi ma, ni wallahi na manta ma da shi, na gan yana kaddamar da littafi.